إله إلا الله.
Sallar Juma'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sha gaya mana cewa ahlul kitab, wato Yahudu da Nasara, babu abin da suke mana ganin kyashi kamar irin ranar Juma'a da Allah ya bai wa mutanen kirki su suka bata, Allah ya samu muka riƙe. Abu na biyu, suna ganin kyashi mu saboda Allah ya ba mu cewa amin bayan an karanta Fatiha. Wannan abu ne guda. Abu na biyu, sallar Juma'a tana bayani ne akan, manzo Allah sallallahu alaihi yana bayani ne akan muhimmancin sallar Juma'a. Manzo Allah ya ce wanda ya zo a sa'a farko, Allah zai ba shi lada kamar wanda ya yanka rago ya ba da sadaka. Wanda ya zo sa'a ta biyu kamar wanda ya yanka sa ya ba da sadaka. Wanda ya zo sa'a ta uku kamar wanda ya ba da rago ya ba da sadaka. Wanda ya zo sa'a ta huɗu kamar wanda ya ba da ya yanka kaza ya ba da sadaka. Wanda ya zo sa'a ta biyar kamar wanda ya ba da kwai sadaka. Idan liman ya zo, sai mala'ikun da ke bakin ƙofar ƙofofin masallaci masu rubuta ɗan wane jikan wane ya zo lokaci kaza, ɗan wane jikan wane, daga sa'a ɗaya ta biyu ta uku, to da liman ya zo sa'a sun kare, sai su riƙa liman zo su ji ba. Abu na biyu, Musulunci yana ganin ba bigewa ba ne ka ce za ka bar aikinka don ranar Juma'a, saboda Musulunci addini ne da aka aiko shi ga kowa da kowa. Idan Musulunci ya ce haka, to mutu yau da zai wanda sai ya fita zai samu abinci. Saboda haka Musulunci bai dora maka cewa ka bar gona ranar Juma'a ba, ko ka bar ofis, ko ka bar kasuwa. A'a, Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Abu na uku na ƙarshe shine, jama'a, wannan juma'a ko sallar Juma'a da aka sa mana hutuba, an sa ta ne saboda ta zama wata kafa ta wayar da kan musulmi. Hutuba mambari ba waje ne da za a koyar da kawai da hadisi ba zuwa mutukar ba. A'a, waje ne na wayar da kan musulmi. Saboda haka ina kira ga musulmi su daɗa bai wa imamai lokaci. Ina kira ga imamai su daɗa bincike. Dan ka zama liman, lokacin ka soma karatu, lokacin ya kamata ku dagewa wajen ƙoƙarin bincike. A mutanen economy waɗanda su ya economy lokacin da ya lalace, mutanen Rasha, abin da suke cewa da mu Allah ya ba tsarin hukumar Juma'a shekara 2 za mu canza duniya. Kaga kenan ga shi muna muhimmin abu, amma ba mu san shi ba. Allah Ubangiji ya mana jagora, wanda su mana jagora a wannan kasa, Allah ya nuna musu abin da yake ba su ikon aikata shi. Allah ya nuna musu abin da yake ba su ikon kauce masa. Allah ya tsare Najeriya, Allah ya tsare Najeriya, Allah ya tsare jihar Zamfara, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Ku tashi mu sallah.
لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
كثيرا طيبا فيه.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض، فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddare mu halarta wannan taro na ibada na buɗe masallaci a garin Birnin Magaji, wanda wannan ɗan majalisa na wannan yanki mai kishin addini da al'umma ya assasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan aiki kuma ya sa cikin mizaninsa
Ba mutane da aljanu sai don mu bauta mashi. Don haka ya zama wajiba ga kowannenmu ya kasance mai biyayya da ɗa'a da kuma ba da gudunmawa domin ɗaukaka addinin Allah da al'ummarmu na addinin Musulunci. Yana kuma kira ga a dubin halin da ake ciki da yanayi na a kasance koyaushe ana addu'a da kuma taimaka ma juna da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana dukkan irin matsalolin da ke fuskanta, ya tabbatar mana domin zaman lafiya a tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Fatar Allah shi karɓi ayyukanmu, kuma duk wanda ya halarci wannan wuri, Allah ya saka mishi alherinsa, ya mai da kowa gidan shi lafiya, ya yi mana jagora kuma ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ikon shi ne da yardar shi ya ƙaddarci mu halarci wannan bagire domin gabatar da ɗaya daga cikin ayyuka na ibada da gwamnatin musulmi ya kamata ce ya samu kai a ciki. Muna godiya musamman ga mai girma gwamna da sauran al'umma da suka samu wannan wuri, Allah ya saka musu da alheri. Lokacin da muka fara tattauna wannan maganar aiki wannan masallaci da ni da tsohon ministan tsaro Mansur Ɗan Ali, na ce akwai buƙatar a yi wannan aiki. Kuma a matsayin shi na yaya a gare mu, ya ce wannan ya kamata a bi hanyar da ya kamata a bi a je a ci gaba da wannan aiki. Duba da lokacin shi kan kai ne yana gina wani aiki na irin wannan, ya ba da dama ga sauran mutane aka fara aiki kuma aka yi a fara aikin, musamman saboda akwai labarin cewa ana buƙata a faɗaɗa domin a tar da mutanen da suke kusa da masallaci domin aikin aiki da aka fara. Muna son da munasaba da al'ummar da jihar ya shafa da sauran al'ummar gari, duka su kowa ya kasance aka ba da dama aka yi wannan aiki har aka gama. Wannan ya sa nasarar da aka samu ta zama nasara ce gaba ɗaya, saboda duk wanda yake wannan gari, kowa ya ba da gudunmawar shi kamar yadda wannan aiki ya samu cikakken nasara ƙarƙashin jagorancin shi mai martaba shi ne Birnin Magaji Alhaji Usman Ɗan Ali. Muna godiya ga dukkan al'umma, Allah saka da kowa da alheri. Kamar yadda aka sani cewa shi kowane aiki na ibada, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya taimaka, duk kowane irin fanni, duka kowa akwai ladan da zai zuwa gare shi. Amma babban abin da ya kamata, duk idan aka ce ana wani wurare na ibada, to ana yin su ne domin inganta rayuwar al'umma. Kuma dukkan abin da aka yi, za a ga cewa tsari ne wanda mafi yawanci magabatan da suka wuce muka yi kwaikwayo da su akan abin da suka yi, musamman lokacin da aka gina masallacin da aka yi shi, kowa ya san irin gudunmawar da suka bayar da shi kakanmu sarki Allah ya ji shi Alhaji Umaru Usman da Alhaji Umaru Ɗan Galadima da Alhaji Barau da sauran dattawa da malaman da suka riga mu, kowa ya ba da gudunmawa ga aikin da aka yi a baya. Wanda ya ba da damar cewa mu da muka biyo bayan su muka yi koyi da su, muka ga cewa ya kamata mu ƙara inganta wannan ibada domin samun ci gaban al'umma. Wato wannan aiki da tsarin da muka ɗauka a kai domin bisa ga roƙon da aka yi
Zan takaita da Turanci. Alhamdulillah, kamar yadda muke gani a wannan wuri, a wannan rana mai albarka, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu, mun ga abin da ɗan uwanmu, ƙanina Honorable Aminu Sanin Jaji ya yi a wannan gari mai albarka, garin Birnin Magaji. Ya zo ya gina mana wannan masallaci wanda an kashe ɗimbin miliyoyi saboda ci gaban addini da kuma ci gaban rayuwa al'umman nan gari da Zamfara baki ɗaya. Muna fatar Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Wannan abu ne wanda duk mai kishi zai yi farin ciki da abin da ya yi. Na farko, wannan abu ne wanda har bayan rayuwar shi Allah zai ci gaba da bashi lada akan wannan aiki ne. Saboda haka zan yi kira ga 'yan uwa masu hali, masu zuciya, masu imani, su kwaikwayi abin da Honorable Aminu Sanin Jaji ya yi a wannan gari namu. Zan yi amfani da wannan dama na ƙara kira ga al'umma. Yau dai kun ga masallaci ne muke ciki wanda aka cire ɗimbin kuɗi aka gina shi. To ba gina shi ba ne ba, matsalar shi ne ya za a tsabtace wannan wuri, saboda muna da wani irin al'ada wanda dole sai mun canza ko mun tashi tsaye mun yi abin da ya kamata. Shi ya riga ya yi nashi, kuma duk wanda yake wannan wuri daga yau har bayan rayuwar shi, Allah zai ba shi wannan lada. Ya kamata mu tashi tsaye mu yi abin da addinin Musulunci ya ce, shine tsafta tana ɗaya daga cikin ibada. Ba zan yi farin ciki ba, ko ni ko shi ko kuma duk manyan manyan bakin nan da aka gayyata su zo gobe a ga yanar gizo-gizo ko ina a cikin masallacin nan. Wallahi in kun yaka ba ku yi addinin Musulunci adalci ba, ba ku yi mana adalci baki ɗaya ba. Saboda haka tsafta tana cikin Musulunci. Ya kamata mu sani, lokacin da muke yara, a kullum ba sai an samu ba za mu zo da tsintsiya muna sharan masallaci. Amma yau ga yaranmu nan, saboda rashin tarbiyya ba wanda zai ce yau bari ya ɗauki tsintsiya ya je masallaci ya bauta Allah. Abu ne wanda yake sai mun tashi tsaye mu kyautata ma addini, mu kyautata rayuwarmu. Na biyu, zan amfani da wannan dama na ƙara kira ga al'umma da kuma roƙo akan cewa daga wannan sallar da muka yi yau, ina roƙon al'ummar jihar Zamfara, duk ran da aka yi sallah a masallacin nan, a yi ma Zamfara addu'a, a ma Najeriya addu'a. Wannan matsaloli da muke fama da shi na rashin tsaro da makamantansu, wallahi idan muka koma wa Allah, Allah zai ba mu sauƙi. Saboda haka ina kira ga liman da kuma al'ummar Birnin Magaji baki ɗaya kan cewa su tuna duk ranar da aka gama sallar farali a wannan masallaci, a yi mana addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli muke fama da shi. Zan ƙara amfani da wannan dama in yi ma gwamnatin tarayya godiya bisa ga irin abubuwan da ake yi na kawo tsaro. Kamar yadda tsohon gwamna ya magana da shi kan shi honorable member, maganar tsaro ta shafi kowa, ba maganar siyasa ba ce ba. Saboda haka Muna godiya kuma alhamdulillahi, yau a wannan masallaci akwai membobi manya-manya na National Assembly suka halarci wannan gari. Saboda haka sun gani kuma sun ji, sun san matsalolin da muke fama da shi a wannan yanki, a wannan jiha. Muna son idan sun koma su ƙara taimaka mana, su tabbatar da cewa an ba tsaro mahimmanci, ballantana ma na jihar Zamfara. Yau idan muka samu sauƙi a Zamfara, wallahi duk arewa za a samu sauƙi. Saboda haka ga sunan su Honorable Sada Soli Jibiya da sauransu, sun gani, sun sani, sun san matsalolin da muke fama da shi. Idan kun koma majalisa, ku tabbatar da cewa kun yi duk abin da za a yi a kawo mana tsaro a wannan jiha tamu. Ba maganar siyasa ba ce, ba maganar fati ba ce ba. Kamar yadda tsohon gwamna ya magana, in kana tunanin kai ka isa ko kuma kana da tsaro da makamantansu, Allah sai ya jarabce ka shigo wannan gari kuma ya zamanto cewa ka samu bala'i a cikin wannan gari. Kamar yadda muke magana ne, kyautata ma al'umma, yin abin da ya kamata. Ya kamata mu tashi tsaye mu yi abin da ya kamata, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Ku tuna, ba mu da wata jiha da tafi wannan jihar Zamfara. In abu ya yi kyau, mu ne; idan ba daɗi, mu ne. Saboda haka ina kira ga al'umma a koma ma Allah, a yi abin da ya kamata. Wannan bawan Allah da ya haɗa mu a wannan gari a wannan lokaci, Allah ya saka mashi da alheri. Allah shi ya san me zai mashi. Wannan abu da ya yi, wallahi abu ne wanda duk mai kishi, mai amana, mai imani zai farin ciki kuma zai mashi murna. Ba wai gidan da yake kwana ba, a nan yana da gidan, amma ya tunanin cewa ya kamata ya zo ya shuka wani abu wanda ko bayan rayuwar shi zai dinga samun lada. Saboda ina kira ga mutane masu hali da su koyi abin da Honorable Aminu Sani Jaji ya yi don ci gaban addini da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya. Idan muna irin wannan abubuwa, wallahi Allah zai dube mu idan rahama. Saboda haka, Honorable, muna godiya da wannan abu da kai, Allah ya saka maka da alheri. Saboda haka yau ga dai masallaci, kuma duk wanda ya shigo wannan wuri ya san cewa an yi abin da ya kamata, an taimaki addini. Saboda haka sai mu taimaki kanmu, mu ma mu yi abin da ya kamata. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya gwada mana wannan rana ta Juma'a. Mun zo domin mu shaidi ƙaddamar da wannan aiki na wanda ya shahi rayuwarmu, rayuwar duka musulmi ta duniya. Ina amfani da wannan dama in gode ma Right Honorable Aminu Sani Jaji bisa ga wannan gagarumin masallaci da gina muna. Muna godiya gare ka, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Duk da yake babu lokaci, mai daraja gwamna ya wata magana dangane da tsaftace wannan masallaci. Ina tabbata maka, mai daraja gwamna da Dr. Right Honorable Aminu Sani Jaji, wannan masallaci ka coka yana ƙarƙashin ita wannan masarauta. So ina sanar ka cewa daga yau wannan rana na rushe tsohon kwamitin da aka sani na wannan masallaci da aka gina sabo. Insha Allah zan yi tsaye ga cewa na gudanar da wani sabon kwamiti wanda zai kula da tsaftace wannan masallaci domin a ci gaba da ibada cikin shi. Da yake babu lokaci, duka abin da zan faɗa, Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya ba da ɗan takaitaccen tarihi game da wannan masallaci, wanda yake Allah ya ji kan mahaifina Alhaji Muhammadu Modo Usman, wanda yake su suka assasa wannan masallaci tun yana na laka har ya koma na siminti.
Tare da kanin shi Alhaji Umaru Dangaladi mai birnin Magaji, Allah ya kansu, Allah ya saka musu alheri. A bisa ga wannan nike gode ma duka ɗimbin jama'a da Allah ya sa suka halarci wannan gagarumin biki na buɗe wannan masallaci. Ina godiya ga dukkan jama'a da suka zo nan. Ubangiji Allah ya kawo su lafiya.
Amin,
Allah Ubangiji shi mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Let me use this opportunity.